Uwa, a taƙaice abin da ke cikin huɗuba a yau, ganin 'yan uwa muna cikin lokaci wanda yake na hutu ne, wanda yara suna samun faraga, kuma da wata masa'uliya mai yauni akan uwaye wadda aka ba su farga ba. 'Yan uwa, kan wannan mas'ala ce kenan muke magana a yau insha Allah, cewa 'yan uwa, iya daga cikin ni'imomi masu girma da Allah subhanahu wata'ala ya ma bayin shi ni'imar ɗiya. Domin ɗiya wani abu ne wanda idan aka yi katarin suka zamanto na ƙwarai, to wani aiki ne na musamman ga uwayensu, wanda wannan aiki zai doge, zai ci gaba ga uwaye bayan sun koma ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ba da labarin cewa idan ɗan adam ya mutu, komin shi na yankewa sai abu guda uku. Su ne ya ce sadaka mai gudana, abin da kai na alkhairi ana ci gaba da aiki da shi. Rijiya ce, makaranta ce, masallaci ne, duk abin da ka bari na ƙwarai bayanka, duk abin da zai wani aiki ana rubutawa a cikin mizaninka kamar kana cikin rayuwa ne, duk abin da ka bari na alkhairi a rayuwarka. Haka ya ce ko ilimi wanda ka karantas, wanda ana amfani da wannan ilimi. Haka ka bar ɗa na ƙwarai wanda yana maka addu'a. ‘Yan uwa, idan an ce ɗa na ƙwarai, kenan ana samun shi bayan tarbiyya ta ƙwarai. ‘Yan uwa, wannan shine babban guri na cewa mu yi ƙoƙarin barin ɗiya na ƙwarai. ‘Yan uwa, saboda idan ka diba, idan ɗiyanka suka samu tarbiyya, idan kai malami ne, mana idan kai talaka ne, idan kai mai kuɗi ne, idan kai sarauta mene ne, mahimmancin ɗa na ƙwarai iya da amfani gare ka. Kaga idan kai talaka ne, ɗa na ƙwarai da ya samu tarbiyya, shi zai sanya wani uwaye ko da lokacin da ka gajiya, zai san abin da matsayinka, kuma zai san matsayin kyautata maka. Ba ra'ayi ba ne ba, dole ne idan iya neman ranar lahira, iya neman aljanna, ya san dole ya kula da kai da rauninka. Kaga mahimmancin idan kai ma talaka ko mai ƙaramin ƙarfi ne, idan kai mai kuɗi ne, ka sha wahala, ka tara dukiya, ka kamo nan, ka ƙare rayuwarka cikin tattara dukiya, sai idan ka bar ɗa na banza, ka kana mutuwa, shi kenan ta shi ta lalace, kun ba ka samun komi. Amma idan ɗanka na da tarbiyya, ka yi wahala ka tara ta, zai ƙoƙarin aikin alkhairi da ita, kuma zai ƙoƙarin tunawa da kai, baban shi wannan wahala ya bari, ba zai manta da kai wajen aikin alkhairi ko addu'ar ko aikin alkhairi da dukiyar da ka tara. Amma idan ɗan banza ne, ba ruwan shi da kai, talama ma zai kawo mata ka bar shi da dukiyar. Haka nan wa amfani idan kai ma'ana wani mai matsayi ne, kana fatar a ce wannan ƙwarai ya maye ka. Kuma don haka mahimmancin tarbiyya ga ɗiya, wala kowa amfanin kowa ne, ga uwaye, ga al'umma, ga ƙasa gaba ɗaya. Ɗiyan ƙwarai za su jagorance ku, ko ɗiyan banza za su jagorance ku. Ɗayan biyu ne, dole dai wataran waɗannan yaran su ne. Dole su ne, muna so ba ma so. Kuma abin mamaki ko abin tausayi, waɗannan yara da suke da ƙarƙashinmu, mun so ko mu so ba, wataran muna gida dole su ne jagororin. Dole su ne, in na ƙwarai ne su ne, in na banza ne su ne, bayan da muka iya su ne wataran ƙasar a hannunsu. Muna raye inda katari, amma ba ma iya komi, su komi a hannunsu. Kaka nan idan aka ba su kyakkyawar tarbiyya ta ƙwarai, kaga ribar ga kowa ce, ga uwayensu kuma ga al'ummarsu. Muna fata yan uwa za a fahimci mahimmancin tarbiyya. Yan uwa, haka musulunci na musamman ya ba da kulawa. Wanda aka ce ɗiya da maza da mata duk ɗaya, saboda musulunci a ɓangaren ɗiya mata ma ƙwarai musulunci ya ba da mahimmanci sama da ɗiya maza ma wajen ladan tarbiyyar ɗiya mata. Me yasa yan uwa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu duniya cikin wata jahiliya wadda ake kyamar ɗiya mata, abin aibu ne. Manzana ya ba da mahimmanci, haki ba ce labarin duk wanda Allah ya bashi ɗiya mata guda biyu, ya kula da tarbiyyarsu, zai zo gobe kiyama. Kina Allah baka ɗiya mata biyu har suka balaga, ka sa su hanya, ka musu arme kenan. To wannan gobe kiyama za ka zo, ya ce zai zo gani gashi a hilin kiyama, yake ishara da yatsa guda biyu, kin za ka zo da kai da manzan Allah, ga kai gashi, saboda matsayin kulawa da ɗiya biyu. ‘Yan uwa, wannan shine Al'adu na jahiliya take kyamar ɗiya mata, wanda mun san cewa ɗiya mata suna da kima, don uwa ita ce ma al'umma cikakka. Don haka ‘yan uwa, cewa abin da musulunci ya zo ya samu duniya kan kyamar ɗiya mata ƙwarai an yi a aikace da fadala da komi. Misali ‘yan uwa, abin da ya wakana a Hudaybiya, sulhun Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sulhun Hudaybiya ya ƙare zai koma, diyar ammin shi Hamza, yarinya ta samu labarin manzon Allah da ‘yan gidansu sun zo daga Madina za su koma su barta, ta biyo da gudu tana ya ammi, ya ammi. Manzon Allah ya sa Ali ɗauko ta. Bayan sun ɗauke ta, ‘yan uwa, saɓanin wata al'ada kusa ta jahiliya da ake kyamar ɗiya mata, ake kashe ma ɗiya mata, sai ga rigima ta kullu tsakanin Ali da Ja'far da Zaid bin Harisa. Kowa iya cewa ni zan ɗauke ta, ta wace, ta wace, suna rigima. Abinda da kusa ake kashewa, ake turbuɗewa, sai ana rigima tsakanin mutane guda uku, kowa iya cewa ai tashi ce. Shi Ali iya cewa Rasulullahi, ya amina ne, ya ammi ta ce, ni zan kuda mun ni ɗauko ta. Hamza, Ja'far ya ce ya Rasulullahi, ai ya amina ne, ya amina, ya amina ne, kuma uwarta khalata ilo babata tana ƙarƙashin na arman ilo uwarta. Zai da ce Rasulullahi, ai ma ɗiya ɗan uwana ne, ɗan wanda da ake gaba na musulunci. Rigima ta kabre, ƙarshe dai manzo Allah ya ba kowa haƙuri, ya ce ya Ali, anta minni wa ana mink. Ali, da ni da kai duk abu guda ne. Yace ma Zaid, anta akhuna wa maulana. Zaid, kai dan uwanmu ne, ma'ana maula, ma'ana mai maula, bawan da aka yanta ya zama dan gida. Yace kai kuma Jafar, ashbata khalqi wa khulqi. Ya Jafar, kai kama da ni wajen halitta, kuma kai kama da ni wajen hali, halin mu ɗaya kuma kama mu da Jafar. Bayan ya yabi kowa akan wannan rigima ce, to yanzu Jafar, tunda kai kake arman ƴar uwar wata hala tana matsayin ƴar uwar uwa, uwa ce aka ba Jafar ita. In me muna magana yana musulunci ba ɗiya mace muhimmanci kenan wa a cikin tarbiyya kan mu bar kowa da ɗiya maza da mata, duka amfanin zai koma gare mu. Yan uwa, wannan ɗiya da Allah ya bamu, wallahi amana ce, wajibi da Allah ya ɗora a kanmu. Gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan wannan amana da ya mana. Kuma a matsayin mu na masu imani, Allah subhanahu wataala ya kirayi masu imani cewa ku kare wa kanku azabar Allah, haka ku kare ma ɗiyanku azaba ta wuta, wadda wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu, kuma ga wasu mala'iku na musamman masu girman gaske, masu kaushin hali, kuma ba sa saba ma Allah kan dukkan umarni da musu. Yan wada haka, tare da mun san wannan masa'uliya mai girma wadda take wuyanmu da ta da ɗiyanmu cikin hali na ƙwarai, to ba makawa duk da haka mu kula da wani abu mai mahimmanci, wani mataki mai mahimmanci wanda ƙur'ani ya yi bayani a kan shi, kuma manzon Allah ya yi magana a kan shi, a rayuwar shi ya yi aikace abin da annabawa suka yi, dukkan salihan bayi suka yi. Wannan yan uwa menene? Ba da mahimmanci wajen addu'a ga ɗiya. Duk da tarbiyya, ka kula da ɗiya. Yan uwa, idan ka ce tarbiyya ce, aka misalin annabin Allah Ibrahim, baban annabawa, ga irin addu'a duk da na manzo Allah iya addu'a, ya Allah ka sanya wannan gari cikin aminci, Allah ka kare ni da ni da ɗiyana kar mu bautata ma gumaka. A wani wuri ya ce ya Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, haka ka sanya zuriyata masu tsaye da sallah, ya Allah ka amsa addu'ata. A wani wuri ya ce ya Allah, iya roƙon ya Allah ka sanya ni, ma'ana ka sa mu da shi Isma'il masu mai ƙauya zuwa gare ka, haka Allah ka sanya zuriya ta ƙware cikin al'ummarmu. ‘Yan wa a taƙaice menene nan? Kaga Ibrahim salam addu'a yake, yana roƙon Allah ga iyalan shi. Haka misali Allah ya ba labarin bayan Allah ibadu Rahman, daga cikin halin bayan Allah na ƙwarai suna addu'a cewa ya Allah ka mana kyauta ta zuriya ta ƙwarai ta musamman daga wajenka. Haka nan roƙon Allah zuriya ta ƙwarai halin mutanen ƙwarai ne. Ga Annabi Zakariya alaihi salam, shi ma ganin Allah irin ni'ima karama da Allah ya ba Maryam, ya ga wannan Allah ya ba ta abinci ba lokacin shi ba, yake na shi ma duk da ya tsuwa ya ga bai sare ba, iya roƙon Allah ya ba shi zuriya ta ƙwarai. Kaga addu'a yayi, shi ma Allah ba shi zuriya ta ƙwarai ta musamman. Da haka ƴan uwa, wajibi mu kula da addu'a ga 'ya'ya. Duk matsayinka, duk tarbiyyarka, sai an gama da addu'a. Ƴan uwa, wata ruwa tafatatta annabi ke ba labarin cewa addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne, babu shakka kansu. Addu'a uku karɓaɓɓa ce, ba kokonto wajen karɓuwarta. Addu'an uku su ne cewa addu'ar wanda ka zalunta.
Duk wanda ka cuta, ko da mutumin banza ne, ta ruwa da ko da fajiri ne, in ya ce Allah saka mini bin yaye ba, manzo Allah ce sai ta yi sama, Allah ya rantsuwa da buwaye shi, sai na taimake ko ba lokaci ne. Allah ya rantsuwa, kai ga mutumin banza ne, ko dan giya ne, ko wane ne, ko mutumin banza ne ka zalunta, Allah sai ya kama shi. Kai yan wata ruwa ne, ko da kafiri ne, kafiri ana mu'amala da kafiri, a cikin mu'amala da kafiri ka zalunce shi, Allah ya rama mishi, ko da kana musulmi ne. Allah bai barin zalunci, bai barin zalunci. Kenan duk wanda ka cuta ma addu'a, an wani haka mutum ya yi hankali da addu'a wanda ka zalunta. Kenan mutum ya kaurace ma zalunci, cuta ta kowane ɓangare, cuta ko ta mu'amala, ka cuci mutum ya baka amana, cuta ce, ya baka amana ka cinye, daga amsa ka je kawo ka cinye ka hana, ya ma addu'a Allah rama mini, Allah saka mini, Allah sai ya kama ka. Na kenan addu'a ta wanda ka zalunta, ya ce da addu'ar ma'aihi ga da addu'a ce karɓaɓɓa, da addu'a ɗan bulaguro. In wa kan haka zaka so da yawa ka balle uwaye mata, yaro zai laihi har uban zai wani kuskure, maimakon har zaka ce Allah tsine mishi, tunda Allah kake roƙo, ka roƙi Allah ma Allah mai albarka, Allah ya shirya da shi. Wannan kuskure ne, tunda ya laihi ko abin ya bata maka rai, maimakon ka roƙi Allah mai amsa addu'a, ka mai addu'a cewa Allah tsine mai, ka mai addu'a Allah shiryar da shi, Allah saka hanya ta kware. Wannan shine kenan uwaye, dan addu'a ma'aihi karbuwa take gada. Kama diba labarin Jurayj, duk da matsayin bawan Allah, waliyin Allah ne, amma uwa ta mai addu'a kan wani uzurin shi, amma Allah masa wani addu'a. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙarin kulawa da tarbiyyar ɗiya, kuma mu sa su cikin addu'o'inmu. Duk wurin addu'o'in mu sa ɗiya, Allah ka gyara zuriyarmu, Allah ka gyara mun zuriyata, Allah ka masa albarka. Kakka mance da abin a cikin duk inda kana roƙon Allah cikin sujada cikin dare, kakka manta da addu'a ta ƙware ga zuriyarka, dan wani yauni ne a kanka. Muna fata yan za a fahimci da mas'ala ta tarbiyyar ɗiya. Yan wa duk da a yau wani ɗan uwa cikin wayannan ma yake ce mani, malam, abin mamaki nake jin wani iya cewa wane tunda yanzu dai ba alakwal ya kamata ku koma makaranta. Na ce ai wannan mai dama daman ne ma, wannan shi ne ma ya gane ana zuwa makarantar. Kenan wa duk da cewa a musulunci mai hankali tarbiyyar yaro ko karatu yaro na addini bai keɓanta ga vacances. Ba makaranta hatta musulmi na Turai, yaro wani a wuni guda yaro ke aiki biyu, ya je makaranta ya je boko. Musulunci cewa abu rayuwa mahi muhimmancin rayuwa, ka gyara ma ɗanka rayuwa ta hal abada. Yanda cewa ka koma ga Allah bakin da a nan duniya in ya samu aiki ko wuri kana wuri in na kware ne riƙa aika maka manda. Daga ka mata akwai manda tsakanin kai da shi, ba manda a can kuɗi babu. Amma idan na kware ne kana da rai ya aiko maka ko ya maka aikin alkhairi, bayan ka koma ga Allah ya rinka aika maka babbar manda addu'a ta neman gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a lahira za a daga ma bawa daraja a kololo gidan aljanna, a mutuwar shi ba shi wani daraja. Zai tambaya, anna li hadha ya rabbi, ya Allah, daga ina na samu wannan daraja? Ta mashi da a ce mashi bistighfari waladika lak, dalilin neman gafara da ɗanka ke maka. Kaga wannan idan ka bar ɗa na kware ka mai tarbiyya, bai manta da kai, kai talaka ne, mai kuɗi ma menene ne, bai manta da ma'aihin shi, zai aika maka sako na neman gafara. Dan kuma muna kira masu ne aika ma uwansu neman gafara. Akwai wani abu da ke bai amfani gare ka ko ga ma'aihinka, wai ka tara malamai wai sai astighfar 70,000 kuma ka ba su kuɗi ko ka yanka, to kansu suka roƙa ma gafara Allah. Don ne ce astaghfirullah, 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 shi ke nema Allah gafarta mini. Yayi dubu ka ba shi kuɗi, kaga kai a banza baka ba wanda ka ba, ba ka babanka ba, ba ka uwarka ba. Kuma mu gane dan nan ana ci da addini, suna ci da addini, an kasa gaya mutane hakikanin al'amari. Kowa zai ma uban shi addu'a, uwan shi addu'a, kuma ta yi amfani ga ta kowa. Kuma na addu'a, sai ka addu'a, Allahumma ghfir li abi, Allahumma ghfir li warham, misali, Allahumma ghfir li walidayya, Allahumma ghfir li warhamhuma, Allahumma ghfir li ummi, ko Allahumma ghfir li abi. Kama uwayenka addu'a kai tsaye. Amma idan kai astaghfirullah, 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 kai ne kake neman gafara ba kama kowa ba. To amma haka ake wai na ma baba na fidau, a kai da kanka ka roƙan ma ma'aihin gafara. Irin wannan addu'a ta cika ga ma'aihi ta mai amfani bayan ya koma ga Allah. Na ka mai ƙoƙari da ƙoƙari a taƙaice dai kulawa da tarbiyyar ɗiyanmu a cikin hutun ne ba cikin hutu ba ne ba, tarbiyyar ɗiya amfani ne gare mu gaba da Allah taimake mu.